Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri na fikihu, shirin da muke kawo muku bayanai dangane yadda za a gudanar da ibada. Babban malaminmu shine Dr. Muhammad Sani Ashir, babban malami a Jami'ar Bayero da ke nan Kano, kuma liman masallacin Juma'a na Ƙofar Nasarawa, Yahu Sunna da ke Ƙofar Nasarawa a nan cikin birnin Kano. Dakta, a shirin da ya gabata ya mana bayani, ya fara bayani akan ladduban tsarki. Yanzu Dakta, mu ne maka maraba a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To Dakta, za mu ɗora akan bayani kan maganar ladduba na tsarki da ake yi wa masu kallonmu da sauraronmu. Na'am.
A darasinmu da ya wuce muna faɗan ladubban biyan buƙata. Na manta wani abu muhimmi, shine kada mutum ya tashi in zai yi, ya kamata ya samu gurin da babu kowa.
Na'am.
Don wannan yana da muhimmanci.
Na'am.
Duk da abin da na faɗa na cewa ina ganin mutane suna ba haya a bakin titi, wannan ya nuna cewa wato saɓanin ladabi ne.
A gefen titi. Na'am.
To bayan kada mutum ya yi ƙauracewa mutane, akwai buƙatar kuma kada mutum ya yi a ƙarƙashin inuwa.
Na'am. Wato ko da an samu bishiyar, malam, bai kamata a ce a ƙarƙashin inuwa ba.
Ai ƙwarai da gaske, ba a ƙarƙashin inuwa ba, daidai ba ne.
Na'am. To.
Ka san dalili?
Na'am.
Idan musamman in bishiyar mai 'ya'ya ce.
Na'am.
Yanzu misali mutum ya zo ya yi kashi a ƙarƙashin mangwaro, sai wani mangwaro ya nuna lugub, sai ya tsinke ya faɗo.
Subhanallah. Ya faɗo. Na'am.
Da Allah baka haramta wa musulmi abincinsa ba?
Eh, an haramta, an haramta masa.
Ka haramta wa musulmi abincinsa.
Sosai kuwa.
Haka ko fitsari ne ka yi, wani tumatiri ya yi a kansa. Ai ana cewa tumatirin kan juji.
Haka ne.
Wannan yana daga cikin ladubba, mutum ba zai sami inuwa ba ta mutane, sannan ba zai ya ƙaurace wa inda mutane suke ganinsa ko kuma abin da mutane suke kimantawa.
Na'am.
Haka ma idan zai goge, ba a so a goge da abin da yake na da kima.
Na'am.
Misali yanzu takarda an yi rubutu, za a yi ko da toilet paper ne ko ai ya sunanta jarida ce kuwa.
Jarida ce.
Saboda watakila mai ba da labari a wannan jaridar ya ambaci sunan Allah ko ya ambaci sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kai ba sunan Allah ko manzansa ba. Wallahi mu ko manyan mutanenmu ne an faɗi labarin Sardauna ko Shehu Usman Dan Fodiyo ko sahabbai ko kaza, ko muka ga kana goge kashi, ranmu ba zai daɗi ba.
Na'am. Sahabbai. Ba zai daɗi ba gaskiya.
Wallahi ranmu ba zai daɗi ba. Saboda haka duk abin da yake fihi kima, yana da kima, baya halatta kai abin nan.
Na'am.
So ko yadi ne misali mutum zai ka ɗauki sabon yadi kar wanda wani ko hankicif zai iya ɗauka yi da shi. Bai kamata ka ɗauka ka kuma ka goge ba haya da shi ba, saboda idan ka yi ka haramta wa wani musulmi amfani da abin da yake zai iya yi masa amfani. Saboda haka mutum ya nemi guri, ya nemi abin da zai amfani da shi, wato wanda shi yasa ka za ga an ƙayyade an ce ruwa ko foge ko kaza, ma'ana banda abin da yake mai kima. Yadi, abin nan yanki na atamfa ko na farin kaya ko duk wanda ya mutu ba zai yi amfani ba, ko kuma gutsutsire ne wanda ba su yi mutane amfani, wanda duk an yi amfani da su babu laifi.
Na'am. Haka ne.
To sai kuma mutum ya fito, inda duk mun yi abin da yake ciki a darasinmu da ya wuce.
Na'am.
To in yi mutum ya tashi fitowa zai ce gufranaka.
Na'am. Wato addu'ar fitowa.
Wannan kalma ita kaɗai. Eh,
To malam, an shiga da hannun hagu.
an shiga da kafar hagu.
Da kafar hagu.
Za a fito kuma da kafar dama.
Na'am.
Kuma za a ce gufranaka.
Na'am.
Gufranaka alhamdulillahi allazi azhaba anni al-adha wa afani.
Na'am.
Duk wannan lafazan duk malamai sun ambace su.
Haka ne.
Amma abin da ya fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya fi inganci, wannan kalmar gajeruwa.
Sallallahu alaihi. Na'am. To.
In ka ce gufranaka kawai ta ishi, ta ishi.
Na'am. Ba sai an ja dogon abu da ba.
Ba sai an zawon dogon abin nan ba.
Na'am. Na'am.
Gufranaka ya ishe ka.
Na'am.
To kuma daga nan ne sai ka zo inda za ka yi alwala misali.
Na'am. Dama kuma an wanke hannu da sabulu ko an sa a ƙasa an goge a waje.
Dama kuma an wanke hannu da sabulu. Duk an yi wannan.
Na'am.
Amma idan kana cikin banɗaki bayan ka yi ba haya, za ka yi wanka. Wannan wankan ko na tsafta ne ko wanka ne na ibada. Wanka ya kasu kashi biyu.
Na'am.
Akwai wanka na tsafta.
Malam, kafin mu je ga wanka, akwai masu yin al'adar misali idan mutum ya yi tsarki ya gama, ya yi tsarki na bawali da tsarki na bahaya, sai alwala a cikin banɗaki. Malam, ya halatta a yi alwala a cikin banɗaki?
Sosai da gaske.
Na'am.
Ai idan mutum ya je yin shi banɗaki ya kasu kashi biyu.
Na'am.
Akwai banɗakin da yake yana da tsafta, akwai banɗakin da yake ƙazami.
Haka ne.
Idan guri mai ƙazanta ne, mai najasa ne, ai akwai yanzu ban ɗakin zamani, ai da mutum ya yi abin nan.
Na'am. Da ya danna sai dai Allah shiga mata wala.
Akan kalla akwai mai senso ma, tunda mun ɗan jejje Saudi Arabia mun gani.
Allah shiga mata wala.
Akwai wanda ma kana ɗagawa shi da kansa zai yi.
Zai wuce.
Kawai ya san cewa ka yi, ka sa masa ƙazanta, bari ya share wa kansa.
Masha Allah, masha Allah.
To kaga wannan dan an yi alwala ba komai, saboda ya tsaftataccen guri ne.
Tsaftaccen wuri ne.
Saboda haka idan
Amma malam, a banɗakin da ake zaka iski cewar a ƙasa ake fitsari.
Wayo.
To kaga ya yanayin yake a yanzu wannan alwala?
Yawa, a kankace a ƙasa ake fitsari, sannan kuma masan ma ga ta nan ba hayar, gashi nan yana biyo da tsutsotsi da suwaye.
A ƙasa ake fitsari amma musamman ba hayar gashi nan yana biyo, to na'am, to kaga
To irin wayannan wuraren idan ka je ka wanka irin na janaba, saboda shi al'adun wankan janaba sai a'a, wai ai zan faɗa ne, idan wankan janaba ka je sai ka yi alwala.
A alwala tukunna malam, kafin je kan To na gane, haka ne. To na gane.
Saboda shi wankan janaba al'adarsa, al'adab ɗinsa shine ka fara yi masa alwala.
Haka yake malam.
Amma idan ba wankan janaba ka je ba, wannan ba hayar ka je ko fitsari, wannan kawai ka yi abinka ka fito ka daga cikin abin nan.
Na'am malam.
In ka fito waje ka zo ka yi alwala. Baya halatta irin wannan guri mai ƙazanta, saboda me? Ita alwala tana buƙatar zikirin Allah.
Haka ne.
Akwai maluman da suka kawo cewa in mutum yana alwala hatta gabbai kowace ma akwai addu'ar da za a yi.
Na'am.
Duk da cewa waɗannan abubuwan ba wasu abubuwa ne ingantattu ba, amma akwai su.
Akwai su.
Mu kuma a fiƙihu muna tabbatar da duk abin da yake akwai shi.
Haka ne malam.
Saboda haka wato za ka yi, za ka fara, za ka yi basmala, za ka yi kaza, in ka gama akwai addu'ar da za ka yi bayan ka gama alwala.
Addu'a da kai alwala.
Wannan gurin mai ƙazanta bai dace ba.
Na'am.
Don haka muka ce bai kamata mutum ya yi alwala a irin wannan banɗakin ba.
Na'am.
In kuma waje ne, gona ce, fako ne, sahara ce, wannan dama ai gurin ba gurin alwala ba ne ba.
Haka. Haka ne malam.
Da ka gama abin nan matsawa za ka yi wani waje inda za ka je ka yi alwalarka.
Na'am.
Don haka dai yin alwala a banɗaki idan mai tsafta ne halal ne.
Na'am.
Yin alwala a banɗaki idan mai ƙazanta ne bai dace ba, saboda alwala tana ɗauke da zikirin Allah, kuma bai kamata a yi zikirin Allah irin wannan gurin ba.
Haka ne malam. Haka ne malam. Na'am.
Duk da cewa akwai malaman da suka ce ai wannan abun ma shi kansa zikirin Allah ai a cikin ka, misali hafizin Qur'ani, a kirjinsa akwai Qur'ani, a Qur'anin ba fili yake ba, daidai yake da Qur'anin da yake cikin waya.
A fili. Haka ne malam.
Dan wayata tana ɗauke da Qur'ani a ciki, na shiga da ita ban ɗaki ba laifi ne ba, in dai ba Qur'anin na buɗe ba.
Tana aljihu da na shiga banɗaki, na'am.
Amma in na tashi shiga ban ɗaki na buɗe waya, na buɗe shafin Alƙur'ani ko shafin zikirin Allah, baya halatta in shiga da ita a haka a cikin ban ɗaki.
To malam, akwai kafin in aka fito bari mai akwai wata tambaya. A lokacin da mutum ya gama zai tsarki na fitsari, bayan ya gama fitsarin nan, ko da ke ana jin kamar mun taba shi a satin da ya gabata, amma dai maganar ita ce wannan batun da mutane wasu sai sun ringa tatsa, sun yi ta matsa da matsa.
Faɗe shi, faɗe yanzu. Yawa, matse matsan nan,
To wani malami yana cewa shi mafitsarar namiji kamar hantsar a saniya ce, yayin da duk kake matsowa to ba za ka raba shi da wani abu da zai fito ba.
Abin nan saniya ce ko akuya, wani abu da zai ɗan fito ba.
To malam, wani bayani za ka yi mutane a wannan gaba?
Wallahi akramakallahu, kamar yadda na gaya maka a satin da ya wuce, musulmi idan iya da lafiya ta marasa, in yayi fitsari fitsarinsa ya ɗige da kansa, ya yi yunƙuri irin da ake yi ba na matsowa ba, ya yi yunƙuri ya fito, to ko ya ɗan matsa ɗan abin da yake ƙarshen nan zai fita.
Haka ne. Na'am. Na'am. Ya daidai misali. Ya fita.
Kuma galibin mutane ma masu lafiya wannan yunƙurin ya fitar musu da komai wanke.
Na'am. Na'am.
Amma ka tsaya ka ce dole dole sai ka yi ta matsawa, wallahi za ka sa kanka a cikin wani yanayi, domin daga cikin wannan yana daga cikin illarsa haifarwa da mutum waswasi.
Sai ka ji matsa. Na'am.
Yanda duk lokacin da ya yi fitsari kawai sai rinka jin fitsarinsa fa shi bai gama ɗigewa ba.
Bai ba. Na'am.
Wallahi sai ka zo ka zauna kana alwala ka ji wani abu kamar bur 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 kamar yin fitsari ya sake fitowa, sai ka sake tashi ka koma ban ɗaki.
Ya sake fitowa. Subhanallah. Za a shiga an samu matsala.
Wallahi sai ka shekara kana yi bai ɗauke ba. Saboda haka wannan na'am.
To malam, akwai mai masu basir. Yanzu yayin da mai basir ba hayar mai basir da wanda bai da basir ba ɗaya ba ne. Wani in ya je sai wani abu ya fito na daga ɓangaren duburarsa. Yayin da mutum ya zo wannan malam sai ya tabbatar cewa idan ya miƙe tsaye duburar ta koma, sannan zai wanke ta ko kuwa?
Sannan zai wanke? Wato ya danganta. Muna fata duk wanda Allah ya jarrabe shi da irin wannan Allah ya ba shi lafiya.
Amin malam, amin.
Kuma shi kansa kuskure ne mutum yana zaune da cuta ya ƙyale ta.
Na'am. Haka ne.
Musamman irin wannan cuta fattaka, cutar da za ta cutar da mutum.
Haka ne.
Ka san akwai cuta mai cutar da kai.
Na'am.
Akwai cuta yanzu misali mai hawan jini, Mai shiga ai baka sani ba ma ba zai goga maka ba, ba alamar ƙazanta.
Haka ne. Ba zai goga maka ba. Haka ne.
Shi ma wajibinsa ne in nemi magani, amma mai irin wancan cutar ya fi kowa tsanantar in nemi magani.
Na'am.
Kuskure ne mutum ya samu kansa irin wannan cutar ya ƙi neman magani.
Haka ne. Na'am.
Idan mutum yana da mai basir mai fitowa, in ya je ya tsugunna, to ya danganta, in ya saba fitowa, to kuma in ya zuba masa ruwa ba zai cutu ba.
Haka ne.
To tun kafin ya mayar da shi ciki, don akwai wanda sai sun sa hannun sun tura.
Na'am. Na'am. Wani kuma in ya miƙe zai koma.
Tun kafin ya wani, akwai wanda kuma da ya yunkura kawai zai koma.
Eh, sannan sai tsuguna.
To shi wannan wanda in ya yunkura zai koma, to wannan ya bari sai ya koma zai wanke.
Na gane. Na'am malam.
Saboda lokacin da zai yunkura, lokacin da zai koma, yana barin ƙazantar tawarwasan, yana barinsa a jikin fatar duburarsa.
Na'am. To. Na'am.
To sai ya bari in ya koma sai ya wanke.
Sai wanke shi, na'am.
Wanda ko shi da kansa yake tura shi, to wannan kamata ya wanke shi sannan sai ya tura shi.
Sa hannu ya tura shi. Subhanallah. Na'am.
Kuma bayan ya tura shi ya shige ya sake wankewa.
Na'am.
Wannan shine ya nuna cewa ya samu tsaftatuwa daga abin nan.
Ya samu tsafta insha Allah. Haka ne.
Muna fata Allah ya ba su lafiya, mu kuma Allah ya tsare mu.
Amin malam. Amin. To malam, na ganin kamar tunda an yi wa masu kallo da saurare bayanai dangane da ladduban tsarki. Ina ganin yanzu za mu shiga alwala kenan ko kuma?
Ya yi kyau, ya yi kyau.
Na'am.
To za mu shiga alwala.
Na'am.
Ita alwala Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da ita.
Na'am.
Yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Har izuwa ƙarshen ayar.
Haka ne.
Duk wanda yake sauraron Qur'ani ya san wannan aya.
Haka ne malam.
Cewa in dai har an tashi za a yi sallah, to kar a je a yi sallah ba tare da an yi alwala ba. Sai Allah ya ba da umarni cewa faghsilu wujuhakum, ku wanke fuskokinku, ku wanke hannuwanku zuwa gwiwar hannu, sannan ku shafi kawukanku, sannan ku wanke ƙafafuwanku.
Na'am. Haka. Na'am.
A yanzu saboda zamani wani sai ya ce da Allah ya ce ai wa wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum ila al-ka'bayn ko wa arjulakum ila al-ka'bayn.
Na'am malam.
Ba na son buɗe bayanin da yake nan, amma dai kalma ɗaya nake so in jawo hankalin mutane cewa ana ɗaukan fasara daga yanda ka ji malamanka suna yi.
Bayanin da yawa. Na'am.
Sahabbai sun ji manzan Allah sallallahu alaihi yayi fasara, haka su ma suka yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tabi'ai sun ji sahabbai sun yi fassara, haka su ma suka yi. To har izuwa kanmu, yanda muka ji malumanmu magabatanmu sun yi fassara, mu ma haka za mu yi.
Na'am.
Duk fassarar da muke ji ana yi a ƙasar Hausa, duk ƙwararren mai tafsirin Ƙur'ani a ƙasar Hausa sai ya ce wamsahu bi ru'usikum, ya ku shafi kawukan ku, sai a ce wa arjulakum ilal ka'bayn, da kuma ƙafafuwanku zuwa idanun sau. Wannan ya nuna cewa ƙafafuwan za a wanke su ne, ba wai shafa za a yi a kansu ba.
Na'am.
Saboda yanzu fitintunu sun zo wa duniyar musulunci, wani abin dole sai ka ɗan faɗakar da shi.
Na'am malam. Haka ne malam.
Saboda haka yadda muka tadda iyaye da kakanni da maluma ba jahilai ba ne, ba kuma wulaƙantattun mutane ba ne, masana ne, masu ilimi ne, ba da ka suke faɗa ba, da hujjoji suke faɗa. Saboda haka wankewa ƙafa ita ma ake yi.
To kafin mu ji ka ɗora malam, saboda yanayi na lokaci ya kamata mu je hutu rabin lokaci, kuma muka dawo za mu ɗora insha Allah da bayani.
To
Mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Shirin Fiqihu ake sauraro daga gidan talabijin da rediyo na Muhasa, kuma muna tare da babban malaminmu a Dr. Sani Muhammad Sani Ashir, Imam masallacin Juma'a na Ƙofar Nasarawa da ke cikin na Ihya'us Sunna da ke Ƙofar Nasarawa a cikin birnin Kano. Kun ji yadda dakta ya faro mana bayani akan alwala. Mun gama da ladduban tsarki, yanzu kuma mun faɗo abin da ya shafi alwala. To dakta, da nasu watakila kamar na ɗan yi azarbaɓi, ya kamata a ce mun taɓo batun wankan janaba watakila kafin, ko kuma idan mun kammala da alwala sai mu faɗa wankan janaba.
Ai zan fara yin wankan janaba sai ka ce a'a.
Alwala, eh.
Saboda haka yanzu duk tasa ai musulunci muke yi wa, kuma so muke al'ummar mu tawaye ta gaya ake yin abu.
Haka ne. Haka ne malam. Ake yin abu, haka ne malam.
Duk ɗaya ne, muna iya yin alwala sannan sai mu yi bayanin wanka tunda mun so mu alwalar yanzu.
To mu ɗora malam, to insha Allah. Na'am. Haka ne.
Ita alwala Ita ake kira alwudu da harshen Larabci.
Na'am. Larabci.
In aka ce alwudu, sunan aikin kenan.
Haka.
Amma in aka ce alwudu, aka yi wa wawu ɗin fataha, sunan ruwan da ake amfani da shi kenan a Larabci.
Na'am. To, na'am. Na'am.
Ita alwudu wata ibada ce wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wa musulmi don musulmi ya tsarkake kansa daga zunuban da ido yake gani, hannu yake taɓawa, harshe yake faɗa, sannan kai yake ɗauka, sannan ƙafa take takawa take zuwa.
Na'am. Na'am.
Saboda haka gaɓɓai ne guda bakwai ake wankewa.
Na'am.
Wa'annan su ake kira wato gaɓɓan alwala.
Na'am.
Su wa'annan gaɓɓai da su ake yin sujjada, da su ake yin ibada.
Na'am.
Duk abin da za a yi na sallah, wa'annan gaɓɓan wato su ake ɗorawa a ƙasa, ko su ake ɗagawa, ko su ake motsawa.
Na'am.
Saboda haka su ake so a tsarkake, saboda za a shiga gaban Allah. Allah mai tsarki ne.
Na'am.
Saboda haka in za a zo a gaida shi, in za a zo a bauta masa, wato ba a bauta masa a cikin ƙazanta, ana bauta masa da tsarki. Saboda haka daga cikin tsarkin da ake a bauta wa Allah akwai alwala.
Na'am.
Alwala shine wanke waɗansu gaɓɓai guda bakwai.
Na'am.
To ita ma kafin mu fara ta tana da ladubba.
Haka ne malam.
In za a yi alwala, gaskiya in so samu ne a samu guri mai tsarki.
Na'am.
Na biyu, a samu ruwa mai tsarki.
Mai tsarki. Na'am.
In kuma ba a samu ruwa ba, a samu sa'idun tahir ko sa'idun tayyib.
Na'am.
A samu guri wanda yake tsaftatacce, wato akwai makwafinta ana kiransa taimama.
Taimama.
Fa in lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba.
Haka ne.
Idan ba ku samu ruwa ba, sai ku taimami wani guri wanda yake mai tsafta, wato wanda yake ba mai ƙazanta ba.
Haka.
Saboda haka daga cikin ladubban alwala a samu ruwa.
Na'am.
Ruwan ya cika sharaɗi.
Na'am.
Sharaɗin shine ya zama ruwan mai tsarki ne, ɗahirun fi nafsihi kuma mutahhirun li ghairihi.
Na'am.
A karin kansa yana da tsarki kuma zai iya tsarkake waninsa.
Na'am.
Akwai ruwan da yake bayi da tsarki a karin kansa, kamar ruwan da fitsari ya shiga ko ba haya ta shiga, wannan ba a tsarki da shi.
Haka. Haka ne.
Akwai kuma ruwan da yake a karin kansa yana da tsarki amma kuma ba zai iya tsarkake waninsa ba, kamar ruwan Coca-Cola, ruwan tsimi, ruwan kunun zaƙi, wannan duk ruwa ne.
Na'am.
Amma shi kuma a karin kansa mai tsarki ne amma ba zai iya tsarkake wani ba.
Haka ne.
Wannan shi ma ba za a yi alwala da shi ba. Sai an samu ruwan da yake ya kamilin ruwa, wato yana da tsarki kuma zai iya tsarkake waninsa.
Tsarkakewa. Na'am malam.
To da irin wannan ruwan ake yin alwala. Idan gurin ne shi ma ya zama gurin babu ƙazanta, ba fitsari, ba kaza. Wannan gurin ya danganta, ran da in muka zo bayanin taimamar ma yi bayaninsa, amma dai yanzu tsarkin na ruwa muke nema.
Haka ne. Bayan sana. Da ruwa ki ba.
Saboda haka idan aka samu ruwa mai tsarki, ya danganta a cikin wani irin kwantena ruwan yake ciki.
Haka ne.
Shin buta ce, kasko ne, daro ne, randa ce, kwano ne, a cikin daga famfo yake, a gaban famfon za a yi, a'a ɗiba aka yi da wani abu aka kai koma gefe, ya dai danganta.
Kwano ne? Haka ne.
Ba abin da ba za a yi wanka da shi ba, ba a alwala da shi ba.
Na'am. Alwala da shi ba. Na'am malam.
Hatta in a bakin kogi ne ko gulbi, duk za ka yi tsuguna a gaban gulbi ko kogi ka yi.
Na'am.
Kuma ita alwala tana da abin da malaman fiƙihu suke ce masa farilloli, kuma tana da abin da malaman fiƙihu suke ce mata sunnoni.
Na'am. Sunnoni. Na'am.
Akwai abin da dole sai ya samu, idan bai samu ba alwala ba ta yi ba.
Ba alwala. Na'am.
Akwai abin da shi kuma idan ya samu ƙara inganta alwala yake yi.
To, na'am.
To wayannan farillolin da sunnonin, wataƙila in mun zo darasin gaba zan ƙirga wa mutane a ƙirge.
Ƙirge.
Amma a yanzu ina so in gaya wa 'yan uwana ne sifar yanda ita alwala take.
Na'am malam.
Yanda ake yin alwala shine idan buta ce ko kasko ko menene, ya danganta.
Na'am.
Idan abin buɗaɗɗe ne, za ka sa shi daga gefen damanka.
Haka ne. Da maka. Na'am.
Idan abin tsukakke ne, za ka sa shi a gefen hagun ɗinka, kamar buta.
Kamar buta.
Saboda daga nan karkatowa za ka yi ka zuba a kan hannun dama.
Ka zo hannun. Haka ne.
Idan ku buɗaɗɗe ne, da hannun damanka za ka yi me ka kamfato.
Za ka kamfato shi.
To yanda ake yi, idan mutum ya zo zai fara wanke hannunsa.
Na'am. To malam, tsoma zai koko a sai ya karkata?
Yawwa.
Eh, ya karkata ya wanke.
Idan abin buɗaɗɗe ne, karkatawa zai yi zuba a hannun.
Na'am.
Idan abin tsukakke ne, dama can har ya gama karkatawa yake.
Karkata zai gida ba.
So sai ya karkato, sai ya zuba, ya wanke hannuwansa, ya wanke hannunsa har sau uku.
To. Sau uku.
A wanke abin da ya sa shari'a take ambaton uku shine bisa al'ada ƙazanta idan ka cuccuɗa ta a wankewar farko ta tattashi.
Na'am. Farko ta taso.
A wanki na biyu za ka gusar da ita ne.
Na'am.
To ɗan abin da ya rage a wankewa ta uku za ka kawar da shi gaba ke ɗaya.
Sai ƙarasa ta. Haka ne.
So in aka wanke sau ukun nan, to kuma sai a ɗebi ruwa, sai a zuba a baki, a yi kurkurar baki.
Na'am. Haka ne. Na'am.
In kafin a yi kurkurar baki ko kafin a yi alwala, in so samu ne a yi aswaki.
Aswaki. Na'am.
Cewa laula an ashuqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kullu wudu'in.
Na'am.
Ba dan kar matsa al'umma ta ba, sai in umarce su rinka yin aswaki duk lokacin da za su yi alwala. Akwai abin da 'yan uwana suke yi mu a nan ƙasar, shine ana alwala kuma ana sa ɗan yatsa a baki ana kurkura, ana cuɗawa.
Haka ne. A cuɗa da baki. Eh, wasu na haka da yawa.
To shi wannan idan an ɗauke shi a kurkurar baki, ba kurkurar baki ba ne.
To.
In an ɗauke shi a asuwaki, to wannan ya yi daidai. Shi kuma asuwaki an fi son a yi shi kafin a fara alwalar.
Na'am.
Ba a cikin alwala ake yin asuwaki ba.
Oh.
Shi kurkurar baki shine shari'a ta ce, shine ka kuntsu ruwa a bakinka, ka kaɗa shi dama, ka kaɗa shi hagu, ka juya shi, ka gauraya a cikin bakinka.
Na'am. Ka kaɗa shi dama, ka juya shi, ka gauraya shi. Na'am malam.
Idan akwai inda wani abin nan ko abinci ko wani abu na ƙazanta ko ya makale, ya kaɗo shi, ka feso shi waje.
Ya maƙale. Ya fito. Ka fesar da shi waje.
Wannan shine kurkurar baki, ba sa ɗan yatsa ba ne kurkurar baki ba.
To. To malam, idan ka yi zuba na farko, idan ka ɗiba ka kuskure, na ga wasu suna barin saura a hannunsu.
Sosai da gaske.
Eh, da sauran suke shaƙar shaƙi ruwa su fyace.
Su shaƙi ruwa a hanci. Wannan shine abu guda biyu, amma yanzu na farkon zan fara faɗa.
Na'am. Haka ne to, na gani.
Shine idan ka zuba ruwa a bakinka, ka kurkura, ka fesar, sai ka sake ɗiba, sai ka kurkura, sai ka fesar, sai ka sake ɗiba, sai ka kurkura, sai ka fesar.
Ka fesar. Na'am. Na'am.
Ka yi sau uku kenan ko?
Ya isa uku.
To daga nan kuma sai ka ebo wani ruwan, sai ka shaƙi ruwan, sai ka face, sai ka sake abin nan, sai ka shaƙa, sai ka face, sai ka sake shaƙa, sai ka face.
Na'am. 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 Ka fyace.
In ka zo shaƙan nan, ka shaƙa sai sai, kar ka shaƙa yanda zai je ya shiga maka hanci da ka.
Na'am malam. Daidai. Ya wuce ka, ya wuce ka, eh.
Wannan shine abin da malaman fiƙihu da littattafan fiƙihu suka koyar.
Na'am malam.
Shine kuma abin da mazhabar Imamu Malik take kansa.
Na'am.
Amma ya inganta a hadithi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya zo yin alwala, in ya ɗebi ruwa ya zuba a hannunsa, ya zuba a bakinsa, ya kurkura, to baya zubarwa.
Sallallahu alaihi wasallam. To.
Wannan ruwan sai ya shaƙa, sai ya face.
Ya fyace da shi to.
Kaga ya haɗa kurkura da shaƙa da facewa a lokaci ɗaya.
Da shaƙa da fyacewa. Wannan ruwan da ya rage, in ya kurɓa, ya kuskure, ya kuskure, ya zubar.
Wannan ruwan da ya rage
Wanda ya rage sai ya rage.
sai kuma ya rage wani, sai ya shaƙa, sannan sai ya face, sai kuma ya sake ebo na biyu, sai ya sake kurkura, sai ya fesar, sai ya shaƙi wannan guntun, sai ya face, sai ya yi haka sau uku.
Na'am. To, na'am. Na'am. Sai ya fesa. Na'am. Haka ne.
Wannan an haɗa kurkurar da shaƙar da facewa.
Da shaƙa da fyacewa. Na'am.
Zai yi haka, ya fa'alu zalika thalatha marratin, yana yin wannan har sau uku.
Na'am. Sau uku, masha Allah.
Wannan shi ma ya inganta.
Na'am.
Amma wancan shine abin da muka zo muka tadda malamanmu da iyayenmu da suna koyar da mu.
Suna koyarwa.
In kai wancan abin ka yi daidai, in kai wannan ka kwaikwayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yi daidai.
Wannan ma sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah, masha Allah.
Kuma ba wanda a duniyan nan da ya zai iya maka tsaurin ido ya ce ka kwaikwayi annabi ya ce baka yi daidai ba. To ga wannan ai ba zai yi ba.
Wane mutum? Wane mutum malam? Wane mutum?
Yawwa.
Na'am.
To daga nan sai mutum ya tafi kuma wanke fuska.
Na'am.
Ita kuma wanke fuska, idan ka zubo ruwa hannunka ka ciko hannun, to sai ka sa, in so samu ne, daga nan saman goshi, bakin gashi, daga nan za ka zubo ruwan ya yiwo ƙasa, ka bi shi ka juya hannunka daga gefen kunne zuwa gefen kunne, tun daga matsirar gashin kai ta al'ada zuwa wato haɓaka.
Na'am. Bakin gashi, gaman goshi, bakin gashi. Yayi ƙasa. Na'am. Daga gefen kunne zuwa gefen kunne. Zuwa haɓa. Na'am. Haɓaka.
Idan mutum mai sanƙo ne, kada ya ce sai ya taɓo inda gashi yake.
Kai ya shiga cikin kan nasa ya taɓa ce sai ya wanku.
Sannan idan mutum mai gizo ne, akwai wasu mutane da Allah ya musu gashi yana kangarowa. Ni kaina na ga mutumin da gashinsa na ka ya kusa ya haɗe da gashinsa na gira idansa, wal ma in ce maka ya haɗe.
Na'am. Da gida, da gida. Subhanallah. Subhanallah. Goshin gaba ɗaya gashi ne kenan.
To wannan mai duk guda biyan, shi mai sanko zai taƙaita ga matsalar gashin kai ta al'ada, mai gizo zai ɗan zarce shi kuma zuwa inda matsalar gashin kai take ta al'ada.
To.
Daga nan zai yiwo zuwa ƙasa har zuwa idan yana da gemu ba mai girma ba, ya shigar da gemunsa cikin wankewarsa.
Na'am. Na'am.
Idan gemunsa mai girma ne, zai wanke har zuwa kan gemun. A ƙarshe shi kuma gemun ya tsatsefe shi.
Na'am. Na'am.
Ma'ana za ka ga kamar irin mutanen Larabawa, jajayen fata dai generally, za ga gemunsu yana da girma da tsayi da kauri. Wannan ba za a ce lokacin za su yi alwala sai sun haɗe da abin nan ɗin ba.
Gaba ɗaya ba.
Za su wanke zuwa kan inda gemun yake.
Gemun yake, to.
Sannan shi kuma gemun in sun gama su tsatsefe shi.
A tsatsefe shi, ruwan shiga cikin
Ya zama cewa abin nan ya kaɗe ƙurar dan shi ya ɗan sassamu ya ɗan shi shiga jiki.
ya kaɗe ƙura da datti. Na'am. To dakta, wannan gaba ta wankin fuska a alwala, ina ganin lokaci yayi, a wannan gaba za mu tsaya, dakta.
Wanke fuska. To.
Masu kallon mu da sauraron mu, duka duka da wannan magana dangane da abin da ya shafi alwala, inda za mu tsaya za mu kwana shine inda malam yake mana bayani akan maganar wanke fuska. Insha Allahu sati na gaba za mu ɗora a cikin shirinmu na fiqihu. Dakta, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Ni ma na gode. Jama'a, assalamu alaikum.
Masu kallon mu duka duka kuma a madadin shugabannin wannan gida na gidan rediyo da talabijin na Muhasa, da babban malamin mu Dr. Muhammad Sani Ashir, limamin masallacin Juma'a na Iyahu Sunna da ke cikin ƙofar nan, cikin unguwar ƙofar Nasarawa a nan cikin birnin Kano. Ni Abdullahi Musa Huguma da na shirya na gabatar nake cewa mu kasance lafiya, a huta lafiya.